بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci a dawanmu don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min, littafi na Khuluqul Mu'min na babban malami Dr. Mustapha Murad As-Subhi, babban malami a jami'ar musulunci ta Azhar da take cikin ƙasar Misra, cikin garin Cairo a ƙasar Misra. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Na ziyarci malam, na samu ya tafi ƙasar Kuwait don gabatar da wasu programs, amma na san yanzu ya dawo cikin Egypt. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan littafi nasa na Khuluqul Mu'min, yau za mu tashi darasi na 32 ne, kuma muna cikin babi ne na haƙuri, asabaru, haƙuri da ladan haƙuri da muhimmancin haƙuri a rayuwar ɗan adam, da ba a cin nasara a duk abin da kake so na alkhairi sai da haƙuri, sai ka yi haƙuri, sai ka jure, ladanka ba zai cika ba sai ka zo mai haƙuri. Haƙuri da ga abin da ka san Ubangiji baya so, haƙuri wajen aikata abin da Ubangiji yake so, haƙuri aikata abu mai kyau, haƙurin nisantan abin da ka san bashi da kyau, jurewa a abin da ka san al'umma za ta amfana ko da kai za ka ɗan cutu, wanda yana ga cikin nau'i na haƙuri. Jurewa da damuwa ta yanzu don a samu cin nasara a gaba. Wannan shine malam ya muka tattauna a kansu da yawa. Malam a buɗe wannan babi din ya kawo mana hadisai da yawa da ayoyi na Qur'ani. Ya buɗe mana da faɗin Allah madaukakin sarki, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ladan su ma babu hisabi, babban lada suke samu ake ba su. Annabi yake cewa babu abin da zai samu musulmi na gajiya da na ciwo da kuma wata damuwa da kunci ko kaya ya taka, face Allah subhanahu wataala ya kankare masa zunubinsa in yayi haƙuri, ya yadda kaddara ta Ubangiji ce ta faɗo kansa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga girman lada idan girman jarrabawa ta yawa a tare da mutum kuma yayi haƙuri. A jarabce ka can ka yi haƙuri, a jarabce ka can ka yi haƙuri. Kai ba mai yawan kaiwa ƙaran Allah ba ne da yawan surutun talauci, da yawan surutun halin da ake ciki, da zage-zage, da ashar, da tada hankali. To mai juriya, Allah yake cewa yawan jarabtanka da za a yi, yawan girman da za a baka. Sannan Allah annabi yake cewa idan Allah ya nufi mutum da alkhairi sai ya jarabce shi, wanda ya yadda Allah zai yadda da shi, wanda ya fushi Allah subhanahu wataala zai fushi da shi, dan a nuna maka girman lada. Wani guri Allah yake cewa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya kakkawo mana rabe-raben haƙuri guda shida, mun tattauna a kansu. Yau za mu tashi a shafi na 64 na wannan littafi din. Za mu ga kashe-kashen haƙuri ta ɓangaren ƙarfin abin nan jarrabawan da kuma raunin jarrabawa ne, da kuma ƙarfin imanin mutum da kuma raunin imaninsa, ta yadda in jarrabawa ta zo za mu ga haƙuri ya kasu kashi nawa, ko kuma mutane sun kasu kashi nawa a haƙuri a wannan babin imaninka da rashin imaninka, ko kuma ƙarfin imaninka da rashin imaninka da ƙarshen ƙarfin imaninka. Ma'ana haƙuri abu ne da za a iya gane imaninka mai ƙarfi ne ko kuma imaninka bai da ƙarfi. Na'am, a karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. وينقسم الصبر باعتبار القوة والضعف إلى ثلاثة أقسام. هو الذي يقهر فيه باعث الدين داعي الهوى، وهذه درجة الصديقين. قال تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. الثاني الذي يتغلب فيه داعي الهوى على باعث الدين بالكلية، وهؤلاء هم الأكثرون الغافلون. قال تعالى: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. الآية. وقد تكون الحرب سجالا بينهما، فتارة ينتصر هذا وتارة ينهزم، وهم من خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا.
وينقسم باعتبار مواطنه إلى قسمين: الأول الذي يوافق الهوى كالصحة والمال، فعليه ألا يركن إلى الدنيا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. الثاني والذي لا يوافق الهوى والطبع، وهو أنواع: الصبر على أداء الطاعة أو عدم ارتكاب المعصية، الصبر على ما يصيب الإنسان بغير إرادته ولكن يستطيع أن يدفعه بإرادته. الثالث الصبر على أمور لا يمتلك الإرادة ردها ودفعها أصلا، كالمصائب التي تجيء بها الأقدار. وينقسم الصبر باعتبار محله إلى قسمين: الأول بدني وهو نوعان: ألف بدني اضطراري كالصبر على المرض، باء بدني اختياري. الثاني نفسي وهو نوعان: ألف نفسي اضطراري كالصبر على نوائب الدهر، باء نفسي اختياري كالصبر على مشتهيات الطبع. وهذه الأقسام كلها تعود إلى ثلاثة أقسام: صبر على الطاعة، وصبر عن المعصية، وصبر على الابتلاءات. ولا توجد.
Na'am. To yanzu malam sai ya fara raba mana haƙuri ɗin, juriya, haƙuri, sai ya fara raba mana su kashe-kashensu ta wani approach ɗin. Yanzu nan gurin malam ce mana shi haƙuri yanqasimu sabru, haƙuri ya kasu ila thalathati aqsamin, kashi uku, bi itibaril quwwati wad da'f, ta ɓangaren ƙarfin imaninka da kuma raunin imaninka, ko kuma ta ɓangaren ƙarfin zuciyarka da kuma raunin zuciyarka, ko ta ɓangaren ƙarfin bin Ubangijinka da kuma raunin bin Ubangijinka, ko kuma ƙarfin bin Ubangiji da ƙarfin bin shaidan. Aka raba mutane kashi uku. Kashi na farko na masu haƙuri, akwai kashi na farko, huwa alladhi yaqharu fihi ba'ithuddin da'il hawa, shine wanda ƙarfin addininka yake makure son zuciyarka. Wannan shine kashi na farko. Wannan babban nau'i ne na haƙuri. Ayoyi da ka karanta, da nassosi, da nasihu, da karantarwa, da haƙuri na annabawa, da haƙuri na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda ka karanta kaga ake yi, da yadda Qur'ani ya ce ka yi, da yadda aka hana ka karka yi kaza, karka yi kaza, karka yi karanta shi da kai ya maka amfani, ya zama ne ya mako da son zuciyarka, ya zama na addini kake bi a dukkan ayyukanka. To wannan shine category na farko na masu ƙarfin imani, ta yadda addinin su yana hana su aikata wani mummunan abu, su yi haƙuri ba za su aikata ba. Sannan addinin su yana sa su bi Allah, su yi haƙuri duk da wahala na bin Ubangiji, haka za su yi haƙuri su bi Allah. Wannan su ne category na farko. Duk abin da Allah ya hana za su hannu, duk abin da Ubangiji ya umarni za su bi. Wa'annan wa'anda suke wannan category na farko ɗin nan a babin haƙuri, malam yake cewa wa hadhihi darajatu siddiqin, wa'annan su ne daraja ta masu gaskiya na cewa za su bi Allah, ta masu gaskiyar haƙuri. Ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. To wa'annan as-siddiqun din da aka faɗa, wa'anda Allah ya musu ni'ima, sai aka ce annabiyina, annabawan Allah su ne category number 1 a ciki, was-siddiqin shine kuma as-siddiqun. Annabawan Allah su 100%, 100%. Ta akwai waɗanda kuma bin abin da annabawa suka zo da shi, riko da Qur'ani, riko da littafin da aka saukar, ya hana su sabon Allah, ya saka su bin Allah sau da kafa, ya sa su zama masu haƙuri wajen bin Allah, masu haƙuri wajen ƙin sabon Allah subhanahu wataala, masu haƙuri da abin da ya same su a kansu. Wannan shine category number 1, su ne as-siddiquna. Su ne waɗanda lokacin da za su mutu, Ubangiji zai ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. In an cire ran za a ce ya ke rai mai kwanciyar hankali nitsatsiya, irji'i ila rabbiki, a dawo mun da ita zuwa ga ubangijinta, dawo zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiyya. Ke kin yadda da abin da muka dora miki na biya kika yi, yanzu ke ma mun yadda da ke, ki zo ki wataya haƙurin da kika yi a duniya kika ki saba min, inji Ubangiji, da kuma haƙuri da kika yi kika mun biyayya, yau ke ma mardiyya ce, a bar yadda ce, an amince miki. Wannan ita ce daraja ta farko ta as-siddiquna, masu gaskiya, gaskiya a aikin da suke yi, gaskiya a zuciyarsu. Shi yasa a babi na farko a wannan littafin mun yi magana as-sidq, Yaya gaskiya take? Gaskiya a aiki, gaskiya a fada, gaskiya abin da ke cikin zuciyarka, gaskiya a rayuwarka, gaskiya abin Allah, gaskiya a addininka gaba ɗaya. To wannan su ne number one, gaskiyar su ta sa ba za su saba wa Allah subhanahu wataala ba. Wannan su ne kashi na farko. Allah ka azurta mu da shiga cikin wannan category din. Kashi na biyu, su kuma kishiyar wancan kashi din, su ne alladhi yataghallabu fihi da'il hawa ala ba'ithud din. Shi kuma shine wanda su duk son zuciyarsu ta rinjayi addininsu. Duk abin da Ubangiji ya ce baya so, in dai zuciyarsu tana so za su aikata. Duk abin da Ubangiji ya ce yana so ka yi, in dai zuciyarsu ba ta so ba za su yi ba. Shi yasa ba za a gansu a masallaci ba, ba za a gansu wajen ibada ba, ba za a gansu wajen wa'azi ba, ba za a gansu wajen taimako ba. Alladhina hum an salatihim sahuna, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Su aikin su kenan, su ba su yi ba, wa yad'u al-yatim. Alladhina hum an salatihim sahun, ara'aita alladhi yanha abdan idha salla. Duk wayannan munanan sifofi din zaka samu sifan su ne. Duk wani barna da zaka ji an ambata to suna cikin wannan class din. Ba su da haƙurin nisantan abin da Allah ya hana, ba su da haƙurin juriyan bin abin da Ubangiji ya ce abi. Babu ruwansu. Alladhina hum an salatihim sahuna. Za a kira sallan asuba yana ji esinsa in yana 23 sai mai da shi 16 saboda sanyi ya karu ya ƙara bacci, ba ruwansa da sallah. Ya tashi ƙarfe 9 yana biyan sallan asuba. Wani zai jin ana irin maganganun nan sai ta mamaki ce kuma musulmi sai baka yin shari'an mata ne da mazajensu. In kai alkali ne ana kawo maka shari'o'i, ba irin abin da ba magani. Ana kawo maka shari'a ta ce wallahi malam baya sallah, ta ce wallahi malam in ran aiki ne, in ran aiki ne insha Allahu ƙarfe 5:30 ya tashi, 5 saura ya tashi, ya gama kintsa-kintsansa, ya yi sallar asuba ya tafi. Amma in an ce yau Asabar da Lahadi, wallahi wataran sai ƙarfe 11 zai tashi sallar asuba. Nan kuma mata ta ce malam matsala na da shi kullum a buge yake dawo min, kullum a buge. To yana ga zaka yi ta gani ba abin da ya dame su. To wannan su ne wanda son zuciyarsu tafi karantarwan addininsu. Wannan su ne marasa haƙuri 100%. Wa'annan su ne bala yake cewa wa ha'ula'i humul aktharun. Wannan kuma su suka fi yawa a rayuwar duniya. Al-ghafilun, sun gafala. Karka yadda a kira ka mughaffal, karka yadda ka zama cikin gafilun. Su ne wanda Allah yake cewa walau shi'na la'atina kullu nafsin hudaha. Da mun ga dama kowace duk duniya ma mu shiryar da su, amma dan a nuna maka lalatattu su suka fi yawa, sai Allah yake cewa walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Amma sai na cika wuta da aljanna, sai na cika wuta da aljanu da mutane fal sai sun cika, amma aljanna ba za ta cika ba, aljanna ba za ta cika ba. Wannan kuma kar ku manta yadda wa'ancan aka ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya. Mutanen Allah, Allah yana danganta su ga shi. To waɗannan kuma mutanen shaitan, walau shi'na la'atina kullu nafsin hawaha walakin haqqal qawlu alaihim la'amla'an. Kuma haka ya gaya wa shaitan, haka Allah ya gaya wa shaitan, la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Suratu Sad. Wallahi sai na cika wutar jahannama da kai da waɗanda suka bi ka, dukkan ku sai na cika wutar jahannama da ku. Suna wanda son zuciyarsu tafi abin nan. Wannan shine kashi na biyu. Yanzu kashi na farko wanda addinin su ya makure son zuciyarsu. In ana maganan addini, ga abin da Allah yake so, ga abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi kuma shi yake so, ga abin da shari'a ta umarni, zuciyarsu za su ce ki yi haƙuri, duk wahalan da za ki shiga ki shiga, za su ba ta haƙuri. Wannan su ne kashi na biyu. Kashi na ɗaya. Kashi na biyu kuma duk abin da zuciyarsu take so sai su ce Ƙur'ani ka yi haƙuri, ba za mu bi ka ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka yi haƙuri, ba zan bi ka ba, son zuciyata ba ta yadda da kai ba. Wannan fa su ne mutum da abin zai aikata abin da ya ga dama. Wannan ‘yan wuta ne.
Sai kashi na uku, wa qad takunu al-harbu sijalan, abin da malam yayi wani larabci kenan. Ya iya zama kuma yanzu yaƙi da haƙuri da rashin haƙuri tarazaza za a yi, shine alharbu sijalan, 50-50. Ya zama mutum addininsa yana yin sa 50, son zuciyarsa 50. Salloli guda biyar ɗin nan da kyar zai samu yayi uku, biyu kuma za a yi su da kyau, haka dai za a yi ta bugawa. Sabo zai buga wancan yayi istighfari, ya ga wancan ya ce ka ina ni ba zan yi ba, yayi nisanta, yayi can, yayi can. Wannan su ne kashi na uku. Fataratan yantasiru hada, wani lokaci ƙarfin imani ya ci nasara kan saban Allah, wa taratan yanhazim, wani lokaci kuma ya ruguje. Ana kallo a ga a ajiye ayar Allah, a ajiye hadisi, a ajiye karantarwa, a je a saba wa Allah. Wannan su ne kashi na uku na mutane a ɓangaren ƙarfin haƙurin su. Wa hum khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, su ne wanda wasu ayyukan su masu kyau, wasu ayyukan su lalatattu. Wannan matsala ne, wannan matsala ne. Su ne wanda ranar tashin alkiyama za a manta da su. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, a manta da su, hukuncin Allah ya hukunci a kansu. Wasu a cikinsu duka a tattara su a tafi da su wuta. Idan an samu akwai shirka kuma dama al'amarin ya lalace. Wa'anda babu shirka kuma a kai su wuta iya shekarun da za su yi, sannan a fito da su a kai su aljanna. Subhanallah. Mun faɗa a karatunmu na baya, har ƙarshen wanda shine wanda zai fito wuta na ƙarshe a cikin musulman da ba sa shirka, annabi sai da ya ba mu labarinsa, wanda Allah sai da ya masa dariya. Hadisin Muslim. Sadaka mutum ya iya ƙoƙari, ya iya ƙoƙari ayyukan ƙwaransa su rinjayi wanda ba na ƙwaransa ba tun daga duniya a hisabinka ka ji a jikinka haka ne. To ba abin da zai afar da wannan kuma sai haƙuri. Haƙuri ne zai saka zama mutumin kirki, haƙuri ne zai saka zama na Allah, haƙuri ne zai saka zama mai bin Allah subhanahu wataala. Duk zaman karatun nan da muke ba haƙuri ba ne. Wanda zai zo ya karatun haƙuri ne, wanda zai taso daga duniyan da yake haƙuri ne. Babu wanda zai ci nasarar rayuwarsa sai yayi haƙuri. Duk mutumin da ka gan shi babba ne mai girma, ko babban malami, ko babban mai kuɗi, ko babban mai sarauta, ko babban mai kaza, mace in bata yi haƙuri ba za ta haihu ne? Ba sai ta shan family planning ba, ta san wahalar ɗaukan cikin. Za mu zo mu tattauna a gaba. To nan gurin sai kashi na biyu, malam ce wa yanqasimu bi itibari mawatinihi ila qismain. Shi kuma haƙuri ya kasu da in ka kasa shi daga gurin da ake yin haƙurin, guraben da ake haƙurin, shi kuma ya kasu kashi biyu. Nan na baya game da mai haƙurin, mai haƙurin imaninsa da rashin imaninsa, ƙarfin imaninsa, shi kuma an kasa shi kashi uku. Akwai wanda imaninsa ya rinjayi rashin haƙuri, akwai wanda rashin haƙurinsa ya rinjayi imaninsa, akwai wanda kuma 50-50 ne. To yanzu guraren bugiran imani din, guraren da ake imani din, shi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai alladhi yuwafiqul hawa, akwai haƙurin da za a jarabce ka da abin da yayi daidai da son zuciyarka, ka sihhati wal mal, kamar lafiya da dukiya. Ba wanda son zuciyarsa ba son ta take ba, ta yadda son zuciyar ma za ta sa ka yi sata, ko lafiyarka za ta sa ka buge mutane, ko za ta sa ka yi kaza, za ta sa. Wala auladukum an dhikrillah, karfa dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga zikirin Allah subhanahu wataala. Yanzu nan lafiyansa ta rinjayi son zuciyarsa. Sabanin a ce lafiyarka ka je ka yi ta zabga bacci, kana yaro ƙarami baka yi shekara 20 ba, amma ka tsaya ka yi sakacin haddan Qur'ani, za ka gane kuskuren ka nan gaba. Kana yaro ƙarami, first degree ɗinka ba nauyi ne a kanka ba, ba mata ne da kai ba, mun hana ka ma neman aure, mun ce a dakata, kuma ka ƙi kawo mana first class. Wannan time ne, wallahi ina faɗansa da raha, amma wallahi opportunity ne, wallahi opportunity ne. Akwai wasu waɗanda ga damar da za su fito da first class ba su fito da shi ba, har yau ɗin nan karatun su tangal-tangal yake. Saboda first degree uwa uba ce. Kana samun first class da first degree, shikenan, haƙurinka ya baka, ka haƙura da time. Menene za ka yi yanzu? Duk professional da kake ji ba bacci, in sun ce za su yi bacci, me zai same su? Wani kwali ne za a nema a ce wai ana neman wani conference, ce ba zan je ba?
Wala akwai wani lokacin yana bai ma je associate ba, bai ma je associate professor ba. Lokacin muna ta abin nan seminar, workshop, wane ne muna tattarawa, sai muka haɗu da shi a wani program. Sai na ce wannan fefan an yadda ma za a iya miƙa ta yanzu, ɗora ka mana da Allah yanzu kai ka mana. Ya ce ni shi me zai yi da ita? Kai ne kake ta neman wani sibin ka sai an ƙara kaza, shi ya gama wahalansa. To da me a ƙasan ya tsaya yayi. ‘Yan kasuwa ka jure kai. To nan muna maganan Ubangiji ne. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka tayi. Shi sa aka ce abubuwa guda biyar, iktanim khamsan qabla khams. Akwai abubuwa guda huɗu kuma kowa mutane maghbunun fiha, mutane suna alghabnu a cikin su, suna samun nadama a rayuwarsu. To a ciki akwai free time ɗinka, akwai lafiyarka, akwai samartakanka. Wayannan manyan abubuwa ne. Akwai dukiyarka. Wayannan kuma su ne wanda za a tambaye ka in ka tashi. Ko la ta zo lokacin ma abdin ko hatta yusala an arba'i. Wannan guda hudun ana so kai bitin opportunity, kai haƙuri, kai amfani da su. Na biyu, akwai abubuwan da su kuma ba Allah ya baka su amma ba su yi daidai da ɗabi'arka ba. Kaga yanzu kuɗi ka ai daidai da ɗabi'ar ɗan adam. Kuɗi ala gafarta mala ce da ba da lafiya. To sai ka yi amfani da su, ka yi haƙuri, ka yi amfani da su ta daidai. Akwai na biyu wanda shi bai yi daidai da ɗabi'ar ɗan adam ba. As-sabru ala ada'i ta'a, yin haƙuri wajen bin Allah. Ai bai daidai da ɗabi'ar ɗan adam ba. Ɗan adam ai baya son bin Allah. Zuciyar ɗan adam tana son hutu. Sallan nan a ce an soke ta da wata ɗaya, ko ba haka ba ne? Me yasa daga azumi ya zo zaka ga masu albardu fi qalbi fi qulubihim, ko ana Allah Allah azumin ya wuce. Duk imaninka in ka ɗau azumi kana Allah Allah lokacin buɗe baki yayi. Ko da kuma kana jin daɗin azumin amma kana so ka sha ruwa. Wannan bai daidai ɗabi'an ɗan adam ba. Haka kuma saban Allah, saban Allah wallahi tsantsan sabo ne za ta saka kyamace shi, amma ba wai zuciyarka ba ta so ba, ƙarya ne. Kaga ana cashiya ana kira ɗin nan, inda hali ka ajiye babban riga ka ɗan kaɗa kai, na faɗi kai kaɗai, kai ya za a barka haka? Amma wallahi son Allahnka wannan dama wannan baya daidai da ɗabi'ar ɗan adam, baya daidai da son zuciyar ɗan adam. Ƙaunar Allahnka ne za ta ce ka kau da kai. Yau ka ji kiɗa ka kawar, ka ji kiɗa ka kawar, ka ji kiɗa ka kawar, wallahi har jin kiɗa ka zama ba abin da kake kyama a duniya irinsa. Ya zama ba kwanciyar hankalin da zaka samu in ba Qur'ani ka sa ba, saboda me? Ka canja abin da ranka ba ta son, ka canja, ka kawo wani. Haka kuma as-sabru ala ma yusibul insanu bighairi iradati, abin da zai samu dan adam ba tare da nufin ka ba. Ka gama shirin kana so ka tafi gari kaza ƙarfe 11 ka isa, amma a samu jinkiri sai da ka ƙara awa 11. Wannan zuciya ba ta son sa. Amma na so ka yi haƙuri da shi, ka tuna ƙaddara ta Ubangiji, ka tuna wannan abun a rubuce ki. Walakin yastati'u an yadfa'uhu bi iradatihi, akwai abin da kuma nufin ka zaka iya tunkuɗe wannan abu. Abu kaza bai faru ba amma bari zan gyara shi. Abu kaza ya kubuce min, bari mu nemi abu kaza mu saka shi. Wannan duka nau'i ne na jarrabawa. Sai na uku, as-sabru ala umurin, yin haƙuri a bisa wasu al'amura la tamliku iradatu radduha, wanda abin nan ɗinka, iradanka, nufinka ba zai iya mai da ita ba. Wa daf'uha, ba za ta iya tunkuɗe ta ba aslan. Kal masa'ib allati tujibu biha al-aqdar, kamar masibu ta kaddara, masifa ta kaddara, wannan ba za ka yi tunkuɗe ta ba, rai kuma ba ta son ta, kuma dole ka yi haƙuri da ita. Shi yasa za mu zo mu ga malam ya raba mana su kansu kaddarori ɗin. Akwai wanda kai ka zaɓa wa kanka, akwai kuma wanda dole ne kawai sai ka yi haƙuri a kanta. Akwai haƙurin dole, to haƙurin dole ana so ka mai da shi ibada don ka samu lada, ka mai da shi ibada. Wannan shine kashi na uku. To sai malam yake cewa to yanzu wayan qasmus sabr bi itibari mahallihi ila qismaini. Shi kuma haƙuri ta ɓangaren gurin da zai faɗo ɗin, ta ɓangaren mutumin da zai same wani abu zai same ka, ko kuma inda haƙurin zai faɗo, nan kuma ya kasu kashi biyu. Ya kasu kashi biyu. Na ɗaya, badaniyun, akwai jarrabawa ta jiki, da kuma ya za ka yi haƙuri da jarrabawa ta jiki. Ita ma jarrabawa ta jiki ta faɗu kashi biyu, ta rabu kashi biyu.
Akwai ittirari, akwai ikhtiyari. Wannan duk babin haƙuri ne fa yayan uwa. Akwai babin haƙuri na dole, amma fa ka san akwai achievement, akwai result masu kyau, akwai success. Abu na dole ma in ya same ka kai haƙuri da shi, kai haƙurin akwai success. Akwai kuma wanda kai da kanka zaka jawo kanka bala'i a jikinka, amma wannan bala'in in kai haƙuri da shi gaba zaka samu sakamako mai kyau. Duk zan ba da misalai a kansu. So zuke nan haƙuri aka suka shi biyu, akwai badani, akwai nafsi, akwai physical, akwai spiritual. Wannan physical shine zai taba jikinka, spiritual wanda zuciyarka ne za ta sha wahala. Na zuciya ya kasu kashi biyu, akwai wanda dole ne, dole ne sai ya faru. Akwai kuma wanda da kanka ne zaka je ka jefa kanka zuciyar taka cikin kunci da damuwa. Amma kar ku manta duka waɗannan kunci da damuwan haƙuri akan su zai baka result mai kyau. Bari in sake dawa baya, karatun zai fito da kyau. Haƙuri game da mutumin da abin yake samun sa ya kasu kashi biyu, ko ya zama jikinka zai samu, ko ya zama da zuciyarka za ta samu ne, ko ya zama wahalar jikinka zai shafa kuma ana so ka yi haƙuri, ko ya zama na wahalar zuciyarka za ta shafa amma ana so ka yi haƙuri. Bari mu fara da na jiki. Na jiki ko ya zama na dole ne sai ka yi haƙuri da shi, ya faɗo maka dole sai ka yi haƙuri da shi, ko kuma ya zama na kai ka jawo wa kanka ma wahalar. Akwai wahala ta dole, akwai kuma wahalar da ka jawo wa kanka. Wahala ta dole, yanzu in an turo maka zazzaɓi, kar ka yi haƙurin ma mana. Kaga jarrabawa ce. A matsayinka na musulmi ka ce Allah ne ya turo min, baka kai ƙaran Allah ba, ko kuma a turo maka talauci.